Wa abin da ke cikin huɗuba ta yau, ganin a darussa da suka gabata, yau muna cikin bayani akan irin abin da ya wakana a Khandaq ko yaƙi da ake kira Gazwatul Ahzab na taron dangi. Mun ji Badar, an yi Badar bayan shekara 2 da hijira, shekara ta uku mai zawa aka zo aka yi Uhud. Mun ji labarin Uhud. To yanzu Qurayshawa musamman labari sun zo Badar da mutum 1000, sun zo Uhud da mutum sama 3000, sun zo yanzu an zo yanzu Khandaq Ahzab sun niyya bayan shekara 2 da Uhud, kenan shekara ta biyar abin da ke tabbatacce. Yanzu abin sun hango wuta a kansu, idan suka bar manzo Allah ci gaba da rayuwa a Madina, to suna ga alama dai su tasu ta kare. Dalilin haka tunda abin su kaɗai ya ƙarin su, suka nemi haɗin gwiwa na Ghatafan da sauran Larabawa da Yahudawa wanda suke kewayen Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawa sa hannu na zaman lahiya da su, babu yaƙi, ba su yaƙa shi, za a gama da su ma a kare shi ko a kare su. Bayan duk wannan abin sun shigo ta wannan hanya, Qurayshawa da Yahudawa an gama kai, tunda dai maƙiyin guda ne, musulunci ne. Yanzu an gama kai gaba ɗaya, aka tunkaro Madina. Muna tune Uhud mutum 3000, yanzu an zo an ke da mutum 12,000, 12,000 kan Yahudawa, kan Qurayshawa, kan Ghatafan da sauran 'yan rakiya. Yanzu an zo an zagaye Madina da niyyar awa Madina zama guda. Daga shi ne kowa ya kare, shi kenan kowa ya huta. Yanzu suke cewa wannan taro da aka yi, ganin mawqifin matsayin musulmi ba sa iya tunkar su katse, gaskiya kowa san yawan sai a wancan zamanin ga shiri ga ya ba bisa iya tunkar su kai tsaye. Kun haka zai aka yi shawara ta yaya za a kare sharrinsu. An dai bayan shawara, an ce Salman ne ya ba da shawara ta a yi rami, a yi gada mai girma wadda za ta hana doki bai iya tsallakawa, kuma mutum bai tsallakawa, an kuma ce ya shiga ya gangara kayan da za a yi gama da shi. Aka dai ɗauki shawara ta yin wannan handak ko mu ce gada wadda aka yi tsakanin Madina da wa'annan Ahzab. Yan uwa, bayan wannan abin da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan labarin bayan wannan shawara ta gina handak, yan uwa, aiki ne mai wahalar gaske, domin wuri wanda ya san Madina a yau ƙwarai daga ƙasa ce mai duwatsu, duwatsu ne wurin, kuma za a yi rami irin wannan rami. Da haka an shiga yaƙi, an shiga aiki, kowa da kowa jina. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya aiki, sahabbai suna yi, suna yan kalmomi na wanda ba su dan nishadi na cewa mu ne muka yi mubaya'a da Muhammad, kuma mun mai mubaya'a akan musulunci, matuƙa muna da rai za mu taimaka akan wannan addini, da sun yi mubaya'a akan wannan addini. Annabi iya maida masa da cewa ai babu wani alkhairi sai alkhairin lahira. Allah ka yi albarka ga ansar, ka yi albarka ga muhajirai. Yan uwa, wannan ana cikin aiki, ana nishadi, ana yan waƙoƙi na nishadi, kalmomi na nishadi, ana aiki a wannan wuri. Yan uwa, wannan rami, wani abu guda uku ya wakana a wannan yaƙi. An ce mu'jiza guda uku, mu'jiza guda uku ta bayyana a hili a wannan wurin. Akwai mu'jiza ta yanda Allah ke sa albarka ga abin da manzo ya sa hannu. Ana cikin wannan aiki, yan uwa, aiki ne jina ba hutu. Jabir ya lura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cikin halin yunwa, ya cikin shi ya ɗan mai ciki saboda yunwa kuma ga aiki. Jabir ya koma gida, ce ma matar shi, ki shirya ɗan abinci da haka Annabi da mutum biyu haka, mutum zuwa mutum 10 dai wanda zai ishe mu. Yasa aka yanka dabba, aka shirya abinci, sai lallabo ana cikin aiki. Ya ce, ya Rasulallah, akwai ɗan abinci a gida, a je a taɓa. Shi abu ne manzo Allah kaɗai kira da ƴan mutum haka na kusan shi. Manzo Allah ya jin haka, Annabi ya kira jama'a, Jabir ya mana kira zuwa abinci gidan shi. Jabir ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tashi hankali kama shi. Shi abin da na jama'a kaɗan kuma sai yunwa ake ji. Manzo Allah bai haka, Annabi ce a tashi gurin mai so ta yi. Abin an ce akalla mutum ya kai 1000 suka biyo baya, 1000 aka biyo bayan Jabir zo gida. Hankalin shi ya tashi, ya ce mata, kin ji abin da aka yi? Na ce manzon Allah ya zo da abu, amma ya gaya jama'a an taso an kaso an biyo mu. Ta ce ka gaya mishi abincin mutum? Ya ce na gaya mishi. Ta ce ba ruwanka. Mata wata ce mishi ta gane, ta ce ba ruwanka, in ka ga annabi cewa abincin mutum kaɗan ne ya kira jama'a, ba ruwanka. Da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Jabir, ka ɗauko abin zuba abinci, ka zuba abin da ka zuba. Wannan tukunya da aka ɗauko abinci ana zubawa, ana zubawa mutum 10 su ci, mutum 10 su ci, sai da mutum 1000 suka ci abinci suka ƙare, tukunya tana nan kamar da.
Kaman ba taɓa ta ba, Jabir ce. Mutum 1000 abin mutum da wannan ke a wannan abun, a wannan wurin wannan abin ya wakana. Abu na biyu a wannan yaƙi abin da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarhi na annabta, an zo wajen wani dutse wanda wannan dutse an kasa wata, an buga, an buga, ya Rasulullahi, mun zo wani dutse ya kasa su, ce ina yake? Ku bani abin diga. Aka bashi, ya zo da ya daga, da ya buga, da ya fasa kasan kafa dutse yake wulƙe wannan, da ya buga ya wulƙiya, Annabi ce Allahu akbar, ya kabbara, ya ce an ban mabuɗin buɗe Sham, ya ce na rantse da Allah an gwada mun katangun Sham, yanzu ina ganin su, kin za mu mallake su. Ya buga kuma dutsen da ya buga ya ɓangare, ya buga daga buga ta biyu, dutse ya bal, ya ce Allahu akbar, ya kabbara, ya ce an gwada mun katangun Kisra, katangun Faris, an gwada mun katangun Faris. A nan bayan wannan kabbara ya buga ta uku, nan ma ya kabbara Allahu akbar, an ban mu kublan Yaman, ina ga wannan katangu horare na Yaman. Kenan da a nan da Yaman kin da Farisan duka ba su labarin cewa Allah zai ba al'ummar shi mulkin wa'annan da wancan zamanin su ne manya-manyan dauloli, kamar ka ce Amurka, ka ce Rasha, ka ce misali Waranshi. A wancan zamanin haka ne za mu mallaki Sham, kenan Kisra, daular Kisra, za mu mallaki Farisa, za mu mallaki Sana'a. In a wannan zamanin munafukai suna kuskus cewa ku ji shi wa mun zo zuwa kashi ma mana wahala, kace wa za ka mallaki Kisra, zuwa kashi ma ya mana wahala, muna tsoron zuwa kashi ma, kace za mu suke kama abu ne kamar ta tsinya ce, suna gabewa. Yan a wannan hali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarin imani da yarda, kuma sahabbai sun imani zaka sahabbai. Sai a wannan hali shine Allah ke mu labari cikin suratul Ahzab, Allah ke kira ya ku masu imani, ku tuna wata ni'imar Allah da ya muku lokacin da rundunoni na kawure suka zo suka muku taron dangi yadda ba ku iya komi na tunkararsu. Allah ya ce mu muka aiko da wata iska da wata runduna wanda ku ba ku gani. Allah mai iko ne iya ganin duk abin da kuke yi. Sun zo muku, Allah ce ta sama da ƙasa daga ko'ina. Allah ke cewa ku tuna lokacin da ido ya harar tsoro kama kowa, kowa musulmin tsoro suke, sun tsorata. Ya ce ido ya hallake, ido ya kalli nan war zuciya ta kada. Ci zuciyoyinku na Allah ke labarin zuciyoyinku sun kada, ido ya har iya tsoron abin da zai tunkare shi. Kuna cikin wannan hali, zuciya ce ta kawo wuya. A wannan hali kahurai bilamana hukai suna mugun cewa a wajensu shi kenan an ƙare. Allah ke ce a wannan wuri wa zulzilu zilzalan shadida, Allah ce an girgiza masu imani girgiza mai ƙarfi. Allah ce ko ya shiga halin wani tsoro kamar an ƙare, daga ran nan kamar an ƙare. In wa kullum idan na karanta wani abu, karanta wani abu da ya same mu a nan, wala kullum lamarin Allah guda ne. Duk wanda yake tsohon wanda ya fahimci sunna, wanda farko farkon sunna dan shekara 30 30 za mu ce ba ɗaya kai ba 'yan watanni, da Turoji 92, wanda ya san abin da aka yi a nan garin kan halin sunna, muna sallah wala ba mu huce ba san wannan guda ɗaya a wancan ba mu kai sahu ɗaya wannan ba mu kai wancan zamanin muna sallah bakin tasha. Aka gama baki da malaman gari da duk aka gama baki, aka ce ba za mu muka hana ruwa a garin dan sallah a bakin tasha ta hana ayi ruwa. Aka ce ba a yarda ba a yi sallah. Da aka ci aka yi wa'azi, aka yi haɗin, aka tara malamai suka yi wa'azi, suka zuga mutane ka a haida a mutu ba ma sallah. La ba huce ba, la ba huce Saudiya nan ba. Duka masallacin namu bai huce ba kai metar 3 haka faɗin shi, tsawon metar 4. Duka ga masallacin namu a lokacin nan. Aka tara garin nan wanda ya je wurin ya gani. Wallahi akalla mutum sun ce 10,000, domin tun daga sai bakin tasha har gidan Kirista har nan ramfuwa mutane ne. Kurin wai zaka yin zala. Kurin wai sun sallah bakin tasha wai an ce mu muka hana ruwa. Hikimar Allah yan uwa, an yi wannan taron, wanda suka gama wannan taron sun gama, na zo zan tahi, ina hanya zan tahi, malamai biyu na sun a manyan ga nan garin suna cikin mota suna dariya, yau sun gama yawan zala. Duk wani ina ƙasa ina kallon su. Mun sai cikin malamai suna raye cewa sun mana sharri an ƙare da sunna. Hikimar Allah, abin da aka shirya, an shirya abu da yawa, ƙona irin kantin Hassan Isa, ƙona gidana da inda muke zama, dindin da shago ya gaji za a ƙona cikin abin da aka programi. Hikimar Allah, an yi wannan taro, ɗan wala a wancan zaman wanda sojina a ƙarshen kai 200 a wannan wurin, 200 wanda sojina. A wannan hali, hikimar Allah, Allah ko ta hikima, abin sai bai yi ba, abin sai warware, tashin hankalin ba a yi ba. Sai an yi wannan le 3 juillet 92, le 17, sati biyu, hikimar Allah, wani malaman ba su dangana ba, mun dawo maje ma mu yi sallah, mun bar tasha.
Tana ta tasha ta hana ruwa ko sallah tasha ta hana ruwa. Muka dawo majima da diset, suka ce ai ba su yarda ba. Mun dawo majima le dis sati na suka ce ai ma ba su yarda ba kurin. Suka tara taro cewa ba a yarda ba. Har suka nemi wata zanga-zanga wanda sa kowa ya sa abin da aka yi da musu labarin. Ƙarshe sati na biyu da ya zo suka kwana a gidan soji. Duk malamin daga cikin suka kwana gidan soji, aka danna aka rihe. Hikimar Allah mu su aka wa bace hikimar Allah ke abu. In wani lamarin Allah haka yake, kuma suna rantsuwa cewa bai yi wa sunna ta kawa Damagaram, ko gashi ta kawo bi iznillah. Haka lamarin Allah yake. In wanda haka ana Allah ke wani labarin kuna cikin wani Allah ce kuna cikin halin wannan tsoro kun girgiza. Yace a wannan halin mutane suka rabu gida biyu. Yace munafukai na cewa da munafukai da masu raunin imani suna cewa ai daman kurin annabi ya turumfa mu ne, ya kama za a kashe mu. Suna aiwata manzon Allah cewa sun kare daga yau musulunci ya kare. A wannan zamani masu imani su kuma sai ma imaninsu ya ƙara ƙaruwa da cewa suka yarda cewa suna ga wani taron jama'a suka ce wannan dama ai alƙawalin da Allah ya mana ne na ba nasara zuba wa'annan runduna cin gaban addinin Allah ne. In wa a taƙaice masu imani sun samu tabbata. Allah ya ce da shi dai Allah shi ya watsa wannan runduna da abin da kuma ba ku sani ba. In wa wancan zamani a taƙaice wani bawan Allah a cikin wannan tashin hankalin sai wani Mas'ud bin Nu'aym, Mas'ud bin Nu'aym, Mas'ud bin Nu'aym a cikin kahure yake, a cikin wani musulmi suna tsoro wani ne ma tsere, amma shi Allah sai mai imani. Imanin da yake ya gangaro daga wajen kahure ya zo ya Rasulullahi cikin dare ce na musulunta. Kuma yake neman sai ya musulunta ba shi ke ya shiga layi ba a sallah. A me zan ma addinin Allah? Iya musulunta in wasu cin da haka ne. Kuma haka addini ya ci gaba, ya ci gaba. Addini ba kun na sallah ba da azumi. A me kama addinin? Kai Allah ya kallon ka. Ya ce ya Rasulullah me zan ma addini? Ya ce yaƙi ɗin ka je ka yi da abin da ka iya. Da abin da ka iya yaƙi ɗin yan zara ne ka je ka yi. Shi ne hikimar Allah ya shiga cikin dare ya je wajen Yahudawa ya ce Yahudawa kun ji na ji labari kun san da ya shigo san sare na ji labari Qurayshawa sun yi nadama wannan harin da suka kawo za su tsere su bar ku da ku Muhammad, ku Muhammad in ku suka isa bar ku na ji za su tsere, amma zan ba ku shawara alaƙa ta da ku, ku ce ku je ku ce su ba ku mutum 10 ku kawo cikin tawagar ku mutum 10 nasu ku gani. Shikenan cikin dare kuma ya koma wajen Qurayshawa ya ce Qurayshawa na samu labari wa kun san alaƙa ta da ku ko na samu labarin Yahudawa sun yi nadama in kuwa suka barku da Muhammad ku iya shi wallahi na ji labari amma na ji kishin kishin za su dan yaudara za su ce ku ba su mutum 10 su kashe sun ga sai za su kashe su. Shikenan gar Allah waye gar Allah na wayewa sai ga tawagar Qurayshawa sun zo Yahuda ka sun zo wajen Yahuda sun zo wajen Qurayshawa wala mu dai muna so dan mu samu nutsuwa da ku ba mutum 10 sa cikin tawagar mu. Sai Qurayshawa ta kalli wannan kalli wannan kalli wannan kalli wannan kalli wannan. Su Qurayshawa sun samu labari, Qurayshawa sun samu labari za a amshi mutumin su 10 a kashe. To daga sun haka suka gane kenan wannan gaskiya yake. Suka ce a ba za mu ba da ba. Su kuma suna cewa ba za mu ba da ba. Sun Yahuda suka ce a kenan gaskiya ne tsira za su. Shi kenan suka nan babu haɗin kai. Suna cikin wannan rudu an shiga rudu yanzu ko bai da kuwa ba. Ana wannan rudin sai Allah ya koda wata iska ta musamman. Su Yahuda suna labarin Adawa da Allah ya halaka Adawa da iska. Suna labarin Adawa. Iska ta kada popo bai Yahuda ya tsaya ha ba suka tsaya. Yahuda sun yi nan Quraysh sun tsaya. Ka Allah ya watsa ta wannan hikima. Yan wa taƙaice dai a nan hikimar Allah, Allah subhanahu wataala ya ba da umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan Yahudawa da Allah bai sanya wadara. Yan a musulunci ko kawuri ba ya wadara, a wadara haramu ce. Allah ya ce ka a bar su. An watse an je gida ban sallar azhar malaka Jibril ya sabko ya ce ya Muhammad idan kwanje mu mu aje ba Allah ya baka umarni maza maza abu Banu Qurayza ka a bar su. Shine aka bai Yahudawa Banu Qurayza wanda a hanya lokacin sallar asar annabi ya ce ka ai sallar asar ya Banu Qurayza maza kama hanya. To a nan wani sallah hanya je tunda asar ta yi wani ce a mun je a nan da aka ijtihadi aka je aka zagaye su bayan lokaci an kasance doguwa uwa a taƙaice Banu Qurayza su ne Allah ma hukunci da hukuncin da Sa'ad bin Mu'az yayi na cewa a kashe duk wanda ya gashin gaba dan sun yaudara sun a kashe duk wanda ya gashin gaba a kashe shi a kaso Banu Qurayza. Yan wata kace haka Allah hikimar Allah ya ba da nasara ga manzon Allah sallama aka wa Banu Qurayza aka kira Sa'ad bin Mu'az iya masallaci iya jiye abin ramin da ya ji ciwon da ya ji a wajen Khandaq annabi ya ce a ɗauko shi iya cikin jiya aka kawo shi aka kawo shi aka aje kuma ya ba da hukuncin duk wanda ya gashin gaba a kashe kuma ta raba haka annabi ya ce ka hukuncin da aka a saman bakwai. Yan wannan shi Sa'ad bin Mu'az Shi annabi ke ce bayan an kare an mai da shi masallaci Allah mai cikawa. Shi manzo Allah ke ce an dawo gida, annabi ce maza maza mu je da gaugawa kada mala'iku su riga mu binne Sa'ad, domin yanzu mala'ika sauka ban labari ya ce mini wani Sa'ad ya mutu, al'arshin Allah ta motsa saboda mutuwar Sa'ad. Kuma ya ce mala'ika 70,000 sun sabko jana'izar Sa'ad bin Mu'az. Annabi ya zo aka binne Sa'ad. Ɗan wa'annan ne cewa mutum ya ji tsoron Allah ya shirya malahira. Ana cikin sutura an ƙare, manzan Allah ke ce masa habbai, ya ce wallahi inda wani zai tsira ga matsewar kabari da Sa'ad ya tsira, ga ƙasa ta matse Sa'ad, to amma ta buɗe. Ya ce kenan ce ƙasa za ta matse duk bawa, wani idan ta matse ta buɗe da gaggawa, wani kuma ta matse illa masha abin da Allah su kuma Allah shiga mata imani. Dan wani a taka cikin haka Allah hikimar shi ya ba da nasara ga wa'annan masu rauni. Ana annabi ya hoto cewa sahabbai daga yau lan tagazuna Quraish, daga yau an kare kama Qurayshawa ne su kare kama hari. Annabi ya tabbatar daga yau Qurayshawa ba su kare kama hari, kuma haka akai. Allah ya karya su, ba su kare kan hari ba, yadda aka yi musu. Yan wa muna magana cewa sahabbai haka suka rayu cikin irin wannan ababe wanda iya karantar da kai addinin Allah iya buƙatar tabbata. Ka yi da gaske kake, ba da wasa kake ba, da gaske kake, kuma addinin dan Allah kake yi ba dan wani ba. Kuma da abin zai biyo baya baka tsammanin shi, baka tunanin me zai biyo baya. Kana kullum wanka aikin Allah ba ta sami a baya, a idan Allah take gaba kurin. Idan kullum kana tuna baya baka ma Allah komi. Kuma yan wa haƙƙi ne akan mu dukkan musulmi ya ƙorin wata hidima. Kaga wannan yanzu ya musulunta, amma kuma gashi iya cewa wata gudunmuwa zan kama addinin Allah. Yan wa a taƙaice wannan shine abin da ya wakana a gasar Ahzab, wanda shi Allah ya watsa wannan jama'a, ya yi ƙari musulmi su gaba gaba, amma Allah ya watsa su. Muna fata yan uwa Allah san wa masu ka gudunmuwa cikin wannan addini. Assalamu alaikum.